Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɓi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gayawa abin da ke raina. Ina da kishi. Na kasa mancewa, abubuwan na da yawa. Allah kai duba. Ina da kishi. Kishin ki yawa, kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki gyarawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan ci amana ba, ba zan kula wata ba. Ni dai soyayyar ki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin
Ta gaskiya ina son ki, ban haɗa ki da kowa. Ina da kishi. Saurara, saurara, kanki bani da kara, ko wata wake zai gani. Ina da kishi. Gyaggyara, gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura. Ina da kishi. Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin akan kike baki gane ba. Oh. Ina da kishi.
Zauna mai
Bismillah.
Maryam, Al'amin ya yi tafiya jiya, yana Sokoto.
Kin gaya min.
Tun da Al'amin ya tafi jiya na kwanta bacci, na yi wani irin mummunan mafarki. Wallahi tun da na farka zuciyata ta kasa samun nutsuwa.
To, mafarkin me kika yi?
Kin ga Maryam, ba mu da wani isasshen lokaci da zan iya zama in baki labarin mafarkin nan yanzu, dai taimakon ki nake nema.
To, Allah ya sa zan iya, ina jin ki.
Don Allah Maryam, ki kira Faisal. So nake ya je ya binciko min ina ne gidan su Minal, abokiyar aikin Al'amin.
Me yasa kike son ki san gidansu?
Jikina yana bani tare suka tafi Sokoto da Al'amin. So nake in bincika in ji menene gaskiya al'amarin, shin taron suka tafi ko kuma tana nan.
To, amma kina ganin akwai yiwuwar su yi tafiya tare?
Ni ma bana son mafarki na ya zama gaskiya, amma ba zan taɓa samun sukuni ba har sai na bincika na gano gaskiya.
To shikenan, zan kira shi in ji.
Don Allah ki kira shi Maryam. Kin ga, don Allah ki ce mishi ya turo min da account number ɗin shi, zan saka mishi kuɗin mai. Idan ya gano gidan su Minal ɗin sai ya sanar da ni.
Amma me yasa ba za ki bari ya je gidan su Minal ɗin ya binciko da kanshi?
A'a Maryam, da kaina nake so na je, ina son in je in gane wa ido na in tabbatar shin tana nan ɗin ko kuma ta bi min miji. Don wallahi idan ta bi min miji zan iya banka ma gidan nan nasu wuta.
To shikenan, bari in kira Faisal ɗin.
Habibu, wai ka san me yake faruwa? Wai kawai jiya cikin dare misalin ƙarfe 1. Wai in kira yarinyar nan kawai Minal, wai na ji ina mana cikin waya da ita, kawai na ji murya wani ƙato a gefe a kusa da ita. Fi sabilillahi, wannan irin waɗannan abubuwa duk nake gudu fa. Shi yasa tun farko ni ban so a bar ta yi wannan aikin ba gaskiya.
Ka bi a hankali, kar ka yanke mata hukunci, ka tambaye ta ka ji da waye a lokacin da kuke wayan.
Jiman abin da nake shirin tambayar ta kenan kawai, wai da ta ji na matsa tambaya wai ta kashe min waya a kunne, ka ji wani wulakanci Alhaji da cin mutunci.
Kar ka yanke hukunci duk da haka, ka bi ta a hankali, ku bi abin a tsanake a warware matsalar.
Ka gane abin da fa nake ta ƙoƙarin kenan. Ta ki ɗauka wayata tun jiya, ta kashe wayarta, in na kira wayarta ma ba ta ɗauka ba. Ka gane? Kaga me kenan ake nufi? To kaga kenan alamu sun nuna dama ba ta da gaskiya.
Kai haƙuri, kar ka sa zargi tsakaninka da yarinyar nan. Aurenta za ka yi, bai kamata ka sa zargi tsakaninka da ita ba.
Kaga ni fa ban ce ina zargin ta ba. Ban ce ina zargin ta ba.
Amma ita abin da za ta yi tsammani kenan. Kaga Habib, tun farko fa bai kamata ka kira ta da ƙarfe 1 na dare ba fa.
Kaga jimana, duk sanda ta kama muna iya yin wayan mu ko ƙarfe nawa na dare ne muna iya yin waya, babu wani matsala tsakanina da ita.
To ka san me nake so da kai? Yanzu abin da nake so da kai kawai kai haƙuri, duk lokacin da ta kunna wayan ka kira ta, kuma ka kai mata shouting. Ka bi a hankali ku yi magana ta tsanaki, ka tambaye ta waye a lokacin da kuke wayan da ita.
Nura kenan, wallahi kana kallon ka yanzu baka san mace ba ko. Kai ma ka san babu yadda za a yi ta faɗa min, saboda babu yadda za a ce mutumin kirki nan daren wallahi, sai dai ko mutumin banza ne.
Aiki ta tafi. Wataƙila aikin ne kai ta har wannan lokacin suke tattaunawa da abokan aikinta.
Haba Nura, Nura ka fahimce ni mana, wai wani irin aiki ne za a kai ƙarfi aiki har ƙarfe 1 na dare? Me yake damun ka ne? Ka fahimci me nake so ka gane mana.
Habib, yanzu me kake so ka yi?
A ni mataki kawai zan ɗauka wallahi.
Wani irin mataki?
Zan je gidansu kawai in samu iyayenta in gaya musu cewar ga abin da yake faruwa. Ni abin bai mun daɗi ba, ba haka na so nake tunani ba gaskiya.
Mahaifinta kake nufi?
Eh, ai dama duk sanda na je shi ne yake tokare ni ya ta gaggaya min maganganu, ka gane, hankali yana dan kwanta. Haba, ya za a ce ni gaskiya ban ɗauka ba.
Gaskiya Habib, ban yadda ba. Ban yadda ka je gidansu da wannan maganar ba. Babu wani iyayen kirki da za ka je masu da wannan maganar zuciyarsu ba ta kaɗu ba. Bai kamata ba gaskiya.
Nura kenan. Okay, yanzu ya kake so in yi? Kawai sai in zuba ido in bata da wani ƙato a can wani gari su kaɗai kawai.
Ka san me nake so da kai? Ka nemi ƙawarta. Ka je mata da magana. Ita za ta warware muku wannan kes ɗin. Yafi. Amma da Allah kar ka je wajen iyayenta. Bai kamata ba.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gayawa abin da ke raina. Ina da kishi. Na kasa mancewa abubuwan na da yawa. Allah kai duba. Ina da kishi. Kishin ki yawa kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki karawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan
Anti, mun zo gidan.
Nan ne gidan?
Eh, da yake ɗazu da mun zo da Ibrahim ya nuna mun, na ce zan dawo.
To jira ni, ina zuwa.
Ok, to sai kin fito.
Ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma susucewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni.
Salamu alaikum.
Kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya zane.
Salamu alaikum.
Kai kake sa mini zargi har kishi ya kama.
Alaikum assalamu.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Da Allah, nan ne gidan su Minal?
Eh, nan ne. Lafiya?
Lafiya ƙalau, na zo wajen ta ne.
Oh, ayya, to kin ga ko ta yi tafiya, ba ta nan.
Ina ta tafi?
Eh to. Ta dai je Sokoto. Kuma na jin kwana 3 za ta yi a can.
To shikenan, ba matsala.
Yarinya, to ki zauna mana in dan kawo miki ko da ruwa ne ki sha.
A'a, kai ki damu, ba sai na zauna ba. Dama na ɗauka tana nan ne shi yasa na zo.
To yanzu ki zauna mana, ko ruwa dan baki mana.
Ba sai na zauna ba mama, biyowa kawai ne. Tunda ba ta nan zan kira ta a waya in ce mata na zo.
To shi To idan ta zo, tsaya mana, idan ta zo wa zan ce mata?
Sai an jima. In na kira ta za ta san kowa ce ce.
Ok, to shi.
Sai an jima.
To ba laifi. Ki gaida gida. Yarinya ta shigo ko fara arziki babu. Ba rahama ba a nuri ta zauna mata dan sha ruwa. Ke kika sani. Shikenan ta dawo ɗinta ta kira ta. Ta dai je Sokoto. Kuma na jin kwana 3 za kwana 3 za ta yi.
Ka fito?
Eh wallahi na fito daga wanka.
Na daɗe ina jiran ka, dama zip ɗin riga na ne ya lalace, nake son ka kai a gyara mu.
To babu damuwa.
Zip ɗin uwarki zai saka.
Anti, lafiya?
Ba komai Faisal.
To, shikenan da anti.
Kina jina? Kin ga ni na yi na yi taimun bayani, ta ƙi min bayani saboda ta rena ni. Ke ƙawarta ce, kun kin fi ni kusa da ita. Ki kira ta ki tambaye ta ki ce wai maybe idan ni ba za ta gaya miki, za ta iya gaya miki. Kin gane? Me dalilin da zan ji muryar wani ƙato a Kusa da cikin talatinin dare.
Haba Habib, kai fa mai ilimi ne fa. Bai kamata a ce ka zauna akan abin da bai taka karya karya ba kana ɓata ranka akai.
Ok, ni mai ilimi ne, wannan ne bai taka karya karya ba. Wai kin ma fahimci me nake nufi kuwa?
Ni ko na fahimci me kake nufi. Kai ne dai da baka san Minal ba shi yasa kake zargin ta akan wannan abun, amma ni da na san wace ce ita ba zan taɓa zargin ta akan abin da bata aikata ba wallahi.
Ai dama na sani. Na sani dama ku mata kullum bakin ku da ɗaya ne. Ba za ki taɓa goyon bayana ki kware mata baya ba. Na san dama dole abin da za ki faɗa kenan dan ke da ita duk bakin ku ɗaya.
Wallahi ka bani mamaki. Ka fa fi ni kusanci fa da Minal fa. Kar ka manta kai masoyinta ne, ni kuma ƙawarta ce. Kai ne na farko da ya kamata a ce ka fara kare mata haƙƙinta a ko ina ne. Amma wai abin takaici kai kake zarginta.
Ok, zarginta ma nake yi. Abin da kunne na ya jiya min na ji da kunne na na tambaya a kai shine zargi. Ai zargi abin da ba gani ba ko baka ji ba shine. Kin gane?
To kana zarginta mana. Saboda ka kira ta a waya dan ka ji muryar namiji kawai. Kuma wai kana tambaya na in kira in tambaye ta akai. To me wannan ba zargi ba?
Ah, ai ita za a tambaya saboda haƙƙina ne in kira in tambaye ta ita da waye, me yasa zan ji ta da wani cikin dare? Yana da kyau in tambaya. Kin gane?
Haka zalika ita ma haƙƙinta ne ka yi mata kyakkyawan zato saboda ka kare mata mutuncinta idan har da gaske kana son ta.
Eh, naji zan kare mata mutuncinta. Amma inda a ce ita ta kira ni cikin dare ta ji muryar mace a kusa da ni, wallahi sai ta tambaye ta ce wace ce a kusa da kai.
Ni ma ba hana ka tuhume ta ba. Amma sai ka bari sai ta dawo daga kai sai ita sai ka tuhume ta akan wannan magana. Amma bai dace ka fito da sirrin ku ba saboda sirrin ku ne tsakanin ku ai.
Na fuskanci ma duk bakin ku ɗaya wallahi.
Allah kai duba ina da
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na Cashpay Data. Dan Allah, ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau, na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cash Pay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambasadon Cash Pay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda Cashpay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cashpay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu. Saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, Cashpay ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cash Pay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Cash Pay. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana. Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Falisha! Faliha! Yaran na fa ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madarin nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in jan samu daɗi in gaya masa. Waya, mu tafi.
Daddy.
Dadi? Ina daɗi yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo.
Unity Milky Creamer ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka, musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kokwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2, kwana 60 kenan, za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum, insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar inda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon koda, asma kuma sikila da kuma ragowar su gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haifuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatan gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasat, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road a Ja'oji, daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta.
Nabila. Ya ake ciki? Kin je gidan nasu ne, an ce tana nan?
Kamar yadda na yi tunani. Al'amin tare ya tafi da shegiyar yarinyar nan Sokoto.
To amma kafin ya tafi dama ya gaya miki tare da ita za su tafi?
Ta yaya za a iya bari na gane alakar da ke tsakaninsa da shi ita? Shi da baya so in san abin da ke tsakaninsu. Yanzu ma ai dan an yi haka ne, da ba dan an yi haka ba ai ba zan san sun tafi tare ba.
Ki yi haƙuri, ai ya ce miki kwana 3 kawai zai yi ko?
Maryam, sai in zauna a gidan nan ina zaman jiran kwana 3 ya cika kafin Al'amin ya dawo gidan nan ya ɗau mataki? Ke ma kin san ba zan iya yin haƙuri ba.
To ya zaki yi? Dole dai tunda ba sa nan sai kin jira har sun dawo sannan ki ɗauki duk wani mataki da ke so ki ɗauka.
Wallahi ba zan iya ba. Wallahi bin su zan yi. Wallahi Maryam, sai na niki gari daga garin nan na bi su Sokoto. Idan na je garin nan sai na tabbatar na ma yarinyar nan lahanin da wallahi ko bata mutu ba ba za ta ƙara moruwa ba, dan ba zan baro garin ba sai na karairaya ta wallahi. Maryam, dan Allah ina so zan bar Sultan a wajenki.
Ba matsala, za ki iya barin shi.
Na gode.
Za ta yi haushi. Ina da kishi, kishi, ina da kishi.
Ai da kin sani tun aukuwan abin da ya faru jiya dare, da kin kira sa kin masa bayani.
Ba amfanin yi masa bayani domin na riga na san halinsa.
Amma tun da abin ya faru kin kira shi a waya kuwa?
Wallahi tun da na shigo na ajiye wayata ni ban ma koma a kanta ba.
Well, Minal, kin ga abin da na ga fi dacewa shine, best solution shine ki kunna wayar ki ki kira sa, sannan ki fahimtar da shi. Ki ga nuna mai cewa wannan murya fa da ya ji fa muryar yaron gidan da kike ne fa, ba wai wani murya wani wuri daban ne ba fa. Sa'annan kuma abin da ya fi amfani a gare mu yanzu shine mu mai da hankalin abin da ya kawo mu garin nan, mu yi shi, mu yi aikin mu saboda domin mu koma gida da wuri ko?
Haka ne. Shikenan.
So wai dama Nabila, kin taɓa zuwa Sokoto ne?
Wallahi ban taɓa zuwa Sokoto ba, Maryam.
To yanzu idan kika je ta ya za ki san inda suke?
Shi Alamin ɗin zan kira ya faɗa min inda yake.
A'a. So ai kafin ki san inda yake dole za a kira shi a sanar da shi kafin ki je. In suna tare da ita ai ba zai bari ki zo ba. Kin ga kuwa zuwan bai miki amfani ba.
Tambaya zan yi mana. Kin san fa kamfanin su ba boyayye ba ne ba. Branch ɗinsu zan nema in je can sai a kai ni inda suke.
A'a. So ai idan kika je dole za a kira shi kafin a kai ki inda yake. In ko suna tare da ita kin ga ba zai taɓa bari ki gansu ba. Kin ga zuwan bai miki amfani ba kenan.
Ko ban haɗu da ita a can ba. Aƙalla ai shi ina tare da shi. Kuma ko mun haukanta dai ai ba za ta zo kusa da shi ba ina tare da shi ko?
Eh, gaskiya ne. To Allah ya kiyaye hanya, Nabila.
Amin ya rabu. Gashi nan na ban miki ki. Duk abin da Sultan yake so da Allah sai ki buɗe gidan ki bashi. Akwai komai da komai.
To shikenan, ba ki da matsala.
Sultan. Ka zauna tare da anti kaji, kar kai mata rigima.
Mummy, zan bi ki.
Sultan, ai unguwa zan je kuma ba zan daɗe ba zan dawo kaji? Kar ka mata rigima fa.
Shikenan, mu je Sultan.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma su cewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni.
Duba ka ga takardar nan.
Okay. Deputy coordinator, oversee workshop. All right, ya daidai, ya corresponding. Daidai ne.
Thank you, sir.
Alhamdulillah. Ki sa a file ɗinki.
Okay.
A'a. Wa ke kiran ki?
Ƙawata ce Hanan take kira na.
Okay.
Hello?
Na'am. Minal, ya Sokoto?
Lafiya lau, ya gida?
Wala alhamdulillah. Kin ga Habib ya kira ki ne?
A'a, bai kira ni ba. Hala ya kira ki ya miki ƙorafi.
Ba kira na yi ba, zuwa ya har gidanmu ya same ni.
Allah ya kyauta. Na san zai aikata.
Na dai ce masa kawai ya bari sai kin dawo ya zo har gida ku yi magana saboda yanzu kina cikin aiki.
Kina ji Hanan, abin da ya faru gidan na sauka ne, kin gane akwai yara matasa, to hayaniyansu ne waje.
Kin ga Minal, na riga na san halinki, ba sai kin zauna kin min wani dogon bayani ba. Kawai ni yanzu shawara ɗaya zan baki, idan har ya kira ki, kar ki sake ki zauna ki wani ɗaga masa murya ko menene, kawai ki ba su haƙuri.
Hanan kenan, karki damu, ni wayata ma tun jiya a kashe take. Na san tabbas ya kira ni wayata tana kashe.
Eh, haka ne kam. Gaskiya ya faɗa min daman cewa tun jiya na kiran ki a waya fa baki ɗauka ba.
To me amfani ɗaga waya? Duk abin da na gaya masa ba yadda za yi ba. Kin ga ba wani amfani ɗaga wayarsa.
To, Allah dai ya kyauta. Yanzu ya aiki?
Aiki alhamdulillah, muna ta fama wallahi, aiki ba daɗi kam.
To Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
To shikenan, sai an jima, bye bye.
To shikenan, sai an jima, sai mun ƙara waya.
Minal, ya dai gidan? Ina fatan dai lafiya ko?
Yaya Al'amin, anya aure na ni da Habib zai yiwu kuwa?
Me ya faru? Minal, ai ba ki kaɗai ki fuskanta irin wannan matsalan ba. Ni ma kaina ina fuskantar irin kwatankwacin matsalar da ke fuskanta a rayuwarki. Idan Allah ya haɗa ka da namiji mai kishi ko mace mai kishi, sai abin da hali yayi. Duk abin da kake a rayuwa ba za ka taɓa burge su ba, za ka kasance cikin kawai zargi ne a rayuwarka.
Yaya Al'amin, ƙara kai matarka ce, aure kuke, ya dama ya kamata ta nuna kishi a kanka. Amma ni fa ba aure muka yi ba, haka nan ya zo ya takura mu rayuwata.
Kin ga, kwantar da hankalinki, ki sha kuruminki. Ai so ne ya ja miki haka, saboda yana matuƙar son ki ne. Ni ma soyayyar ne ya ja mu haka, in ba soyayyar ai hakan ba zai kasance ba. Ɗazun da muka yi wa da ita, idan kika ga yadda take challenging ɗina ko a waya za ki mamaki. Na tabbatar da cewa ma a yau, ko in ce jiya da na rabu da ita kafin mu zo nan wurin Sokoto, wallahi da ƙyar in ta yi bacci saboda tsabagen kishi.
To amma ita me take tsammani?
Ita a zatanta lokacin da na sa ƙafa na ko na fita waje ina tare da wata ko kuma zan kasance da wata. Kawai tunanin ta kenan kullum.
To amma wannan ai ba kishi ba ne ba, hauka ne.
Ita a zatanta kishi ne. A duk lokacin da bana tare da ita za ta tunanin wata zo ta ɗauke ni ne ta raba ni da ita na har abada.
Ni ma ka san irin matsalar da muke samu da Habib kenan. Kafin ya aure ni kenan, ka duba irin matsalolin da muke samu. Ina ga ya aure ni. Allah kaɗai ya san irin rigingimun da za mu ringa yi da shi akan wannan aikin nawa.
Kin ga, sha kuruminki, ba abu abin da zai faru ko da ya aure ki. Ni ma gashi na san halin matata. Ai dama babban matsalar da ake fuskanta a rayuwa rashin sanin halin mutum shine ake fuskantar matsala a zamantakewan auratayya. Kin ga, duk sanda lokacin da kishin ta ya motsa, na san abin da zan bi kuma na san hanyoyin da zan bi in rarrashe ta domin in kwantar mata da hankali. Kin ga ke ma yanzu kin san halin Habib, kin san da ake rarrashe shi ki kwantar mai da hankali idan kuka yi aure.
Ai ƙarar Nabila matarka akan kishin Habib.
Kin ga, na tabbatar da cewa baki san kishin madam ba ne, amma ina mai tabbatar miki da cewa madam Nabila ta ninka kishin Habib su miliyan 10 ba ma so 100 ba.
Ba na son shiga sabgar miji da mata, amma ina tabbatar maka da cewar ko me zai faru wannan karan sai dai ya faru, amma sai na kira Al'amin na gaya masa halin da gidansa yake ciki.
Ko ba wannan fitinanniyar matar tasa ba?
Ita mana.
Ka kusan abin da matan nan ta yi mana? Ranar muna zaune da Imran ta zo ta zazzage mu.
Na ji labari mana. Ai ranar ta ci sa'a bana wurin. Da sai na tabbatar mata da cewar ita ƙaryar fitina take.
Wallahi da Al'amin ɗan uwana ne, sai na sa shi ya ƙara aure in ga yadda matan nan za ta yi. Kuma ni zan yi masa komai, ko kwabo ba zai kashe ba, in ga maka.
Salman, irin wannan matan ai ba su ake ƙarawa kishiya ba. Duk lokacin da Al'amin ya yi yunƙurin cewa zai ƙara aure, to sai dai a ɗaya cikin biyu. Ko ya haƙura da ita, ko kuma ya haƙura da amaryar.
Allah ya sauƙi.
Kaga dai, yanzu mijinta ya yi tafiya. Amma ina zuwa gidana na tarar da matata ta riƙo hannun ɗanta, wai ita ma ta yi tafiya.
Ta kulle gidan ta yi gaba ita ma. Kaga da zai baki fa kenan, sai dai ko wani danginsa su zo, sai dai su yi haƙuri fa su koma.
Ƙwarai kuwa. Shi isa nake so ni na kira shi na gaya masa, domin ni kwata-kwata ba na son tarayyarta da matata. Na gaya maka haka suke. Ba dama ina fita gida, matata za ta jawo gida ta rufe ta tafi gidan matarsa.
To gaskiya ka yi ƙoƙari ka raba su.
Salman, tashi zan yi dole na. Gida kawai nake nema. Ai na gaya maka tun kwanaki.
Gaskiya da ya fi maka. Ni kaina idan na samu gida dole na bar layin nan.
Da dole sai ka je Sokoton nan?
Ah. Ai kai ka sani tun da na ci alwashi sai na yi tafiyan nan, kai ma ka san sai na yi tafiyan nan. Ba zai a ce wai in bar yarinyar da zan aura da wani katon banza a wani gari ba wallahi.
Da kai haƙuri ta dawo, duk abin da za a yi sai a yi.
Kai, ba fa zan iya jira ba. Wannan kwana ɗayan ma da te jinsi ne kai kamar ta shekara. Dan da ƙyar na iya bacci, yadda na ga rana haka na ga dare. Ba zai yi kawai haka kawai yarinyar tana can da wani katon banza a wani gari ba, ba wani ba ta da wani ba muharramin ta ba komai ba.
Yanzu da kake ikirarin tafiya Sokoto, idan ka je me zai faru?
Zuwa zan yi in jawo ta mu dawo mana. Iyakaci in taki sai in ce mata to ni ma bari in samu guri in zauna, wallahi sai dai a yaƙin a gabana, ido na ganin ido.
Wallahi Habib, abin da kake nema ba kai ba daidai ba ne. So kake kawai ka kirkiran ma yarinyar nan matsala a gurin aikinta.
Su dai management din su suke so su kirkiran mata matsala tunda su suka tura ta aiki can wani gari. Masoyiyata wadda nake alfaharin in aura, ka tura ta wani gari da wani ƙato. Haba da Allah, ka fahimce ne mana. A ya haka ne?
Yanzu ka san abin da nake so da kai? Allah idan ka je ka kuyi rigima, kawai abin da ya kai ka kai.
Ni mai haɗi da wanda yake tare da ita? Ai ba gurin sa naje ba, gurin abar ƙaunata naje, kuma bai isa wallahi ya raba ni da ita ba. Ka gane?
To yanzu dai Allah shi ke ya hayya.
Amin ya rabbi. Mu je in aje ka a gida, daga nan biya tasha dan shauɗa min fasinjoji kamar mutum uku, dan rage na mai.
Dan rage na mai.
Zan tafi Sokoto.
Gaskiya kishi kai yawa.
Gane ke.
Hello, hello Muktar. Ya kwana biyu? To aiki gashi nan muna ta fama fafatawa. Eh, insha Allah nan da kwana 2 za mu kammala, da zarar mun kammala za mu dawo in Allah da. Sultan yana gidanka? To ina take? Ta yi tafiya? To shikenan, bari zan kira ka. Nagode, nagode. Minal, ɗan ara mun hankalinki. Ina cikin gagarumin matsala.
Subhanallahi, me ya faru?
Madam ba ta gida.
To tana ina?
Ta ce min tana gidansu. Amma lokacin da na kira ta, sai na ji hayaniyar mutane da ƙaran motoci suna tafiya.
A'a. To me hakan yake nufi kenan?
Tana bakin titi za ta shiga moto.
Amma kai a tunaninka ina take shirin zuwa?
Ba na so in gaskata abin da zuciyata take ya samu a cikin zuciyata yanzu haka. Amma a tunanina abin da zai sa ta bar Sultan a gidan maƙota yana nuna cewa alamu za ta tafiya ne mai nisa.
To amma a tunaninka ina take shirin zuwa?
So take ta zo Sokoto domin ta tarar da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Are you serious?
Yes, I'm serious.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran Cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ta kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne? Ni dai bana so ka haɗa ni da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci fa na ga kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa?
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama? Zauna ka ci.
Kan asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kake ba ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa Kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen su dealers ɗin, sai ku tuntuɓe su kamar haka. A Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Amin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Zuciyar mace tana kan mijinta, kar ya je ya kula wata ya kusanta. Shi ya
Mariya, Ya ake Mace ɗaya?
Allah an samu. Ɗaya ce wallahi. Eh wallahi.
Ba damu, ai dama ni abokin gida nake.
Eh to no shi bara kira ta. Bara kira ta. Yau Hajiya.
Ina da kishi, ina da kishi. In yi
Bismillah. Ga wannan to, dan baka wani abu ka sa kati.
Allah ya man. Ah wai sai dan yi wani abun dai.
To ga wannan, ka dan sa kati. Na gode sosai. Madalla. Hajiya sannu. Muna lafiya?
Eh so Hajiya.
Ya gida? Ya komai lafiya ne ko? To masha Allah. Kin ba dai matsala ba? To.
Na ce, anya uba kana ganin za mu iya aikin nan kuwa?
Ni ma tunanin da nake kenan. Ba na tunanin za mu iya kammala wannan aikin. Sai dai mu ɗaga shi zuwa wani lokaci. Saboda aikin yana buƙatar natsuwa, kuma ni da ke ba mu a cikin natsuwa da jajircewa.
Sosai.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa. Ina da kishi. Saurara, saurara, kanki bani da kara, ko wata kwake zai gani. Ina da kishi. Gyaggyara, gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura. Ina da kishi. Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin.
Ya naga kana ta wuce fasinjoji gashi nan kuma suna ta tsayar da kai.
A ai dama ni fasinjan da nake nema bai fi mutum ɗaya ko biyu nake so ba, kuma mota na ba motan haya ba ne. Kawai dai ina neman wanda zai raka ni ne. To shi yasa.
Dama mota ka ba motar haya ba ce?
A ba motan haya ba ce. Kwantar da hankalinki bai Allah, ni ba ɗan yankan kai ba ne ba.
A'a, ba tsoron yankan kai nake ba ma, amma dai ya kamata a ce ka samu wani wanda zai zama na uku a tsakaninmu. Ka gani mace ce, idan ka samu namiji ka ƙara akalla za ka samu wanda zai taya ka fira ko?
Haka ne gaskiya. Bari in ƙarasa. In na ƙara samun wani sai in ɗauka, in ban samu wani ba kawai sai mu tafi. Ba matsala ba ne, kwantar da hankalin kin ji ko?
Amma kai ma ɗan Sokoton ne ko kuma?
A'a, ni ba ɗan Sokoto ba ne, kawai dai zan je yin wani abu ne. Sai na ce zan biya hanya, in Allah sa na samu na hanyar Sokoto Sai in rage saboda ba na son tafi ni kaɗai, ina neman abokin fira.
Na fahimce ka, ka ce tafiyar tamu duk iri ɗaya ce.
Au, ke ma ba can kike ba?
A'a, ba a can nake ba. Ni ma akwai wanda zan je na gani a can.
To ina fatan dai kin san inda za ki je a can.
A'a, ban san inda zan je ba, sai dai idan muka shiga sai in kira shi sai ya faɗa mani inda za a sauke ni.
To, ikon Allah. Sai duka dai za mu ce ta tadda mu je.
Wallahi.
Allah sai.
Hello?
Hello Maryam.
Na'am, har kun samu mota ne?
Wallahi lafiya ƙalau, kin gan mu sai yanzu na samu mota ai.
Ni ma kin gani nan a gidanki na zo zan ɗau complex ne.
Wallahi ina fatan dai bai fara miki rigima ba.
A'a wallahi, yana can wasan shi ma yake, shi bai damu ba.
A to ai na san halin shi. Kin ga ko ya fara ma ki duba cupboard, akwai madara da shuga da kayan tea, sai ki bashi tea.
Ok, to zan duba.
To ba matsala, na gode ƙwarai.
Nabila, dan Allah idan kin je ki bi a hankali, kar ki je ki abin da zai janyo mana matsala.
Haba Maryam, ki bar ɓata bakinki. Ai ke ma kin san ido na idon wannan yarinyar, wallahi tallahi idan ban kashe ta ba za a ɗauko ta bata mu ruwa. Sabida shine babban muhimmin abin da zai kai ni Sokoton nan.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo.
To amin.
Amma dai ranki da wannan tafiyar tage da alamun akwai na za ki je ki kudiri niyya a can garin nan ba lafiya ba.
Me ka gani?
No, to ai na ji kina ikirarin za ki je za ki ɗauki fansa, za ki kashe wata.
Kai ka dai kana da shiga sharri ba shanu. In ban da haka ina ruwanka da wayar da ka ji ina yi?
No, ba maganan shiga sharri ba shanu ba ne. A koda yaushe in har ka ji bawa yana neman aikata wani abin da ba daidai ba ne, haƙƙinka ne in kana gurin kai masa magana ka ba shi shawara.
In dai akan wannan maganar ne da ka ji na yi, to gaskiya babu wata shawara da za ka iya bani.
Amma Hajjaju, ai in dai duk wani abin da zai taɓa hankali ne da tunani, to haƙƙina ne in baki shawara a sasanta, a yi haƙuri.
Na lura dai so kake ala dole sai na sanar da kai dalilin da zai kai ni garin Sokoto ko?
To ai ina ganin a gani na hakan ba laifi ba ne ai.
Wata mara kunya ce kawai zan je na koya mata hankali.
Ikon Allah. Kuma tun daga Kano har Sokoto zaki je koya mata hankali?
Ka san Hausa suna cewa garin masoyi baya nisa, kuma haka zalika garin maƙiyi ma baya nisa.
Ok, kina so Allah ya sa dai ba kishiyar ki bace.
A'a, ba kishiyata bace ba.
Eh.
Wata abokiyar aikin mijina ce ta makale mishi wallahi. Shi yasa nake so in bi ta har inda take in ci ubanta.
To shi mijin naki dan Sokoto ne ko kuwa?
A'a, ɗan Kano ne.
Ah, to ita kuma fa?
Ita ma 'yar Kano ce.
To amma me yake suka je Sokoto, a can suke aikin?
A'a, a nan Kano suke aiki, kawai dai sun tafi wani aiki ne shine ya tafi tare da ita.
To duk da dai abin bai shi ɓoye alaƙa ce, amma ke kina zargin akwai wata ɓoyayyar alaƙa tsakanin su ne wadda kike zargi ko kuma wani abu?
A'a, ba na zargin mijina. Ita dai nake zargi domin na san halin mijina 100%. Ita dai nake tsoro kar ta je ta sauya wa mijina hali.
To amma ba wai ke kina ganin mijinki ba zai iya riƙe mutuncin kansa ba? Kina ganin kuma ba zai iya kare mutuncinki ba ke a tunaninki, ko kuma me yasa kike tunanin haka?
Da a ce shi kaɗai ya tafi Sokoton nan fa ni ba zan hana kaina sukuni ba. Amma ta ya kake tunanin hankalina zai kwanta bayan ya ɗauki wata ya tafi tare da ita?
Amma mijin naki a ina yake aiki?
Kamfani yake aiki. Sunan kamfanin Alhalal.
Me?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar. Wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Eddie Music Studio.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gayawa abin da ke raina. Ina da kishi. Na kasa mancewa abubuwan na da yawa. Allah kai duba. Ina da kishi. Kishin ki yawa, kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki karawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan ci amana ba, ba zan kula wata ba. Ni dai soyayyar ki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma susucewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni, kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya kai zane, kai kake samin zargi har kishi ya kama ni.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa.